To sai Allah ya ce siffar kafiran da Allah zai musu irin wannan azaba mai tsanani ita ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, waɗanda suke fifita, suke zaɓar rayuwar duniya akan lahira. Duk wanda duniya ta fi masa lahira, duk wanda yake ji cewa nan duniya, alladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmal qiyamah wa bada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Allah ya ce da a ce kafirai da abin da yake makamanciyar duniya su miƙa a matsayin fansa don su ceci kansu a ranar kiyama, da za su yi haka, amma ba sa da ita. To ko da suna da ita ma sun bayar, ba za su, Allah ya ce da za su bayar, fa ma tuqbila minhu, ba za a karɓa ba. Saboda me Allah zai da duniyar? Su yake nema, kuma yau ya kama su, su ne kawai target din, kuma duniyar dama tasa ce. To me zai da ita? Ya zaka bashi abin da nasa ne? Kai baka da komai ai. Wallahi mu ji tsoron lahira. Daga cikin fa'idojin wannan aya, tana nuna mana cewa alamar taɓewa a wurin mutum shine kaga plan ɗinsa duk gaba ɗaya duniya ne. In ka dubi plan ɗinsa, zai yi kaza, zai ba batun magana cewa to in ya mutu kuma ya za a yi. Yastahibbuna alhayata dunya, shi komai akan duniya ne. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. In an yi magana akan ka ya kware, ya san kaza, yana so ya je wuri kaza, yana so ya zama kaza, shine kaza. Kullum damuwarsa kawai ya za a yi a ce a duniyarsa yayi excelling, ya zama star. Amma harkar lahira bai da rabo a ciki. In ana magana a kanta, shi bai san komai ba akan maganar lahira, baya ma so a kawo wannan taɗin. To irin su ne wailun ɗin fa. Wa wailun lil kafirin min azabin shadidin alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya. Duk mutumin da duniya ta zama ita ce ya aura, kuma ita ce tozalinsa, baya gani da komi sai da ita, wannan ya taɓe. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda duniya ce kawai ya sa a gaba da kuma kawar duniya, Allah ce za mu cika musu aikinsu a nan duniya. Duk abin da kake neman, inda rabonka a ciki za a baka. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za a tawaye maka komai ba a nan duniya, amma fa iya rabonka kenan. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam. Duk wanda duniya ce kawai ya zaba, to a lahira jahannama ce sakamakonsa. Me za ka yi da jahannama? Me za ka yi da ramin wuta? Me za ka yi da ramin da sai an tura mutum? Me za ka yi da ramin da yake cike da wuta, wanda an tura dutse ya fada da gudu, kafin ya isa ƙasa sai da ya yi shekara 70 kafin ya fada ya je ƙasa, kuma a ciki za a saka? Kuma da kai da irin wannan dutsen, wa qudu hannasu wal ijara, da kai da dutsen ku ne makamashin, ku ne ashanar, ku ne itacen, ku ne fuel din. Ta za ka yarda a maka wannan saboda duniya? Wannan duniya ba gidan zama ba ne. Duk wanda ka ga ya duk plan ɗinsa duniya ne, baya tunanin lahira kwata-kwata, to wallahi wannan ba wanda ya fi shi asara, ba wanda ya fi shi asara. Yanzu yaron da yake zaune a cikin ciki, na ce yana da iyaka, zai yi wata 9 ne, wata 10, in ya gama daɗewa ya shekara 1, yana ƙarawa ruɓewa zai iya lalace. Nan ba wurin zamansa ba ne. Amma sai jariri ya shiga cikin ciki, sai zai fito, ya ce mamansa shi ba zai fita ba, ya ji daɗin nan. Zai yiwu? To idan jariri ya ce wa uwarsa ba zai fita ba, ya makale, Ana ta kokon za a cire shi. Wallahi gara shi akan wanda ya shigo wannan duniyar ya ji daɗin ta kuma ya manta da lahira. Gara shi jaririn, saboda duk rigima a cikin duniyar dama ake yi, in ya fito ma duniyar ya zo. Kai kuma za ka fita a duniyar ne kwata-kwata, kuma ka ce a nan za ka zauna, nan ne kaɗai ka sani, ba ruwanka da maganar lahira. Ai rayuwarka kawai, live your life. Ba ka kuke cewa ba, don't care about what people say. Ba ruwanka mutane, kowa ce kawai do what you feel like doing, it's your life. Ha, wannan duniyar ce za ka mata wannan da wani emblem ɗin ku na "just do it". Kun san "just do it" shine if you feel like doing something, do it, don't hesitate. If you have any feeling that you want to do something to satisfy your desire, do it and don't care about anybody. Wannan addini na duniyanci ne, shine "just do it". Haka kuke ɗaukar riga kuna sawa, wai ka yi abin da kake so, ka ji kaman kana so, je ka yi shi kawai, kar ka damu. Ka yarda da wannan? Shine alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, wanda suke fifita duniya, in sun ji data musu daɗi sai su yi ta kawai, ba ruwansu da tunanin. Wato su ne wahum anil akhirati hum ghafilun, akan lahira su gafalallu ne. Kar ku yarda da wannan rayuwar. Wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suke tare hanyar Allah. Domin duk wanda duniya ta dame shi, hanyar Allah kuma harkar lahira ne, to ai ba za a haɗu tare ba. Shi yasa ba zai yadda ba. Shi ya suddu nafsahu an sabilillah wa yasuddu ghairahu an sabilillah. Shi zai hana kansa. Duk in ana magana akan addini ba zai je ba. In za a yi wa'azi, an tadhkirati mu'ridin ka annahum humurun mustanfira. Ana fara wa'azi baya so ya ji, ana kunnawa ma kana zuwa ma za a zai ci baya son jin irin wayannan. Inna alhamdulillah, sai ka ga ya tashi, baya son jin irin wannan. A'udhu billahi minash shaitani rajim, sai garansa ya fara ɓaci. Waye kuma wannan zai zo mana irin wannan nan? Shi ba ruwansa da irin waɗannan. Duniya kawai malam. Ko ya wani laifi ka zo kana, na ji an ce akwai wani hadisi a nan din, a baya son irin wannan, kar ka ka mana irin wannan nan, kar ka ka mana wannan. Muna magana akan abubuwan da za su samu amfani, kana ka mana wani. Duniya kaɗai ya sa a gaba shi. In dai za a ci riba, za a samu abu ko ta halal ko ta haram, ba abin da ya dame shi. Karka zo kana kama masa wata maganar lahira. Wanda ka ji tsoron Allah, wa idza qila lahu taqilla akhadhatul izzatu bil ism, sai riƙa jin shi wani ne. Ya zaka ce masa Allah a yanzu? Allah a ce maka Allah, a madadin kai kasa sai ka riƙa jin wani iri. To waɗannan su ne wa yasudduna an sabilillah. Idan hanyar Allah ce sai hana shi, ya hana kansa kuma zai hana ka kai ma. In dai na cikin harka, to kar a kawo Allah a ciki.